A yanzu haka dai sai dai a ce alhamdulillahi, domin kuwa ƙasar Turkiyya ta amince kuma ta yadda da cewar za ta taimaka wa Nijar da manya-manyan na'urori da kayan yaƙi na zamani wanda ba kowace ƙasa ce take samun damar mallakar su ba a duniya, kamar yadda ministan harkokin wajen ƙasar Turkiyya Hakan Fidan ya tattauna da gwamnatin Nijar kan yaƙi da ta'addanci a wata ziyara da ya kai ƙasar, inda yana mai cewa ta'addanci shine babban abin da ke haddasa rashin zaman lafiya a yankin Sahel, inda ya ƙara da cewa mun tattauna akan abubuwan da suka kamata a yi a fannin ci gaban ayyukan tsaro da leƙen asiri a fafutukar yaƙi da ta'addanci a ƙasar ta Nijar, kamar yadda muka yi a Somalia. Kazalika mun tattauna matakan da za mu ɗauka wajen yaƙi da ta'addanci a Nijar, wanda shine babban abin da ke haifar da rashin zaman lafiya a yankin Sahel, in ji Fidan a hirarsa da manema labarai a Yamai, babban birnin ƙasar Nijar. Ministan tsaron ƙasa na Turkiyya Yasar Guler da ministan makamashi da albarkatun ƙasa Alparslan Bayraktar da shugaban hukumar leƙen asirin ƙasa Ibrahim Kalin da sauran manyan jami'an gwamnatin ƙasar suna cikin mahalarta taron manema labaran. Fidan ya ce Turkiyya tana da ofisoshin jakadanci 44 a cikin ƙasashe 54 na Afirka, yana mai cewa dangantakar da muke da ita da nahiyar Afirka tana samun ci gaba da kuma tana ƙara yauƙi a kowace rana. Haɗin gwiwar da muke da ƙasashen Afirka a fannin diflomasiya, tattalin arziki, harkokin kuɗi, tsaro, ilimi da kiwon lafiya na ƙara ƙarfi, a cewar shi. Kazalika Fidan ya jaddada tarihin Turkiyya da Nijar, inda ya ce ta samo asali tun zamanin daular Usmaniya, kuma a shekarun baya-bayan nan jami'an gwamnatin Turkiyya suna ƙara ƙaimi wajen ƙarfafa wannan dangantaka, inda ya ƙara da cewa a yayin da muke ci gaba da yauƙaƙa dangantaka da Afirka, muna kuma aiwatar da wasu tsare-tsare da za su mayar da hankali wajen amfana da kuma ci gaban 'yan uwanmu mutanen karkara. Zaman lafiya da tsaron Afirka na cikin manyan abubuwan da muka sanya a gaba. Kamar yadda aka sani, matsalar rashin tsaro da ta'addanci a yankin Sahel tana ci gaba da yin ƙamari. Muhimman batutuwa da dama. Fidan ya ce a lokacin da suke ƙasar ta Nijar sun tattauna batutuwa da dama, ciki har da yaƙi da ta'addanci da kuma ilimi da makamashi da lafiya da ciniki da kuma tsaro. Ya ƙara da cewa matsayinsu na tawaga sun tattauna da Firayim Ministan Nijar Ali Lamine Zeine da ministoci da shugabannin hukumomi, sun kuma kafa wata rukunin tattaunawa uku inda aka yi doguwar tattaunawa sosai kan manufofin ƙasashen waje da tsaro da kuma makamashi da haƙar ma'adanai da tattalin arziki da cinikayya, a cewar ministan harkokin wajen na Turkiyya. Fidan ya kuma ƙara da cewa ya samu tarba daga shugaban gwamnatin Nijar, wato Abdulrahman Tchiani, saboda tsaron ƙasa. Sun yi nazari kan sakamakon tattaunawa da aka yi daban-daban, sun kuma amince da ɗaukar wasu matakai, a cewarsa. Da yake jaddada manufar Ankara da baiwa ƙasashen da ake ƙawance da su bayanai kan yadda ta tunkari matsalar ta'addanci, Fidan ya bayyana cewa ta'addanci na daga cikin manyan matsalolin da ƙasashen Afirka ke fama da su, inda ya ce mun yi nazari kan yadda za mu bunƙasa ayyuka a ɓangarorin ilimi da kula da lafiya, kamar samar da asibitin kwanciya da shirin tallafin karatu na Ma'arif, kamar yadda ya bayyana, inda kuma ya ce mun kuma tattauna akan inganta tattaunawa a ɓangarorin tattalin arziki da kuɗaɗe, inda ya ƙara da cewa an tattauna kan batutuwa da dama da kuma ƙarfafa yarjejeniyoyi kan cinikayya, yayin da yake jaddada cewa sun yi tattaunawa mai ma'ana kan batutuwan makamashi da haƙar ma'adanai. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah isa wannan yarjejeniya ta kawo alkhairi ga al'ummar jamhuriyar Nijar da ma Afirka baki ɗaya.